To wannan aya ita ma tana da kishiyarta, kamar ita wannan wadda take cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'rizu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Tana da ki, ba za a ce ba wannan tana da ƴar uwarta, za a ce akwai ƴar uwar ayar ita ma, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To wannan kun gani duka shine Allah iya nuna mumu yin adalci a cikin zance. Duk magana da za mu yi mu riƙa auna ta kuma mu riƙa yin adalci, mu riƙa yin adalci. To shine a nan Allah sai yake cewa kenan ko da mutum ya kasance mawadaci ne ko talaka ne, to wajibi ne Allah ya umarce ka na ka mishi adalci, ka yi adalci kuma ka faɗi gaskiya ko a saman kanka ne ko a saman ma'aikonka ne ko makusancinka ne ko mai kuɗi ko talaka. Wannan wajibi ne in za ka zo ka ba da shaida to ka zo ka yi adalci. Kenan in kuma kuka yin adalci shine wa in talwu, in kuka karkata shine in talwukin kenan ku karkata ko ku yi maskekin gaskiya, kuna ganin gaskiya sai ku yi maske. Kamar yadda muke gani, kamar yanzu in wani wanda bai da ilimi ne ba za ka kama shi ba da shi, amma malami kai kana ganin gaskiya sai ka murɗe ta, sai ka kai ta'awilin ta, shine ai ka yi ta'awilin ta kenan, sai ka juye ta. Wa in talwu aw tu'ridu, ko kuma ka kawar da kai, kana ganin gaskiya sai kai shiru sai ka ki hodi, kenan kai ma a nan duka ka shiga cikin kalkashin zalunci. Kana ganin gaskiya sai kai shiru sai ka ƙyale. Yanzu ana ganin abin da yake faruwa a Najeriya, malamai suka shiru suka ƙyale, suna ganin abin da sun san ake ma arewacin Najeriya ba daidai ba ne. Malami nawa yake hutowa yake faɗakarwa a game da wannan zaluncin da ake ma 'yan Najeriya? Malamai su suke haskaka al'umma. Duk lokacin da kaga abin da yake cutar al'umma ku, za ku huto. Wajibi ne kai malami ka huto in kaga wani abu ana yi na munkari wanda yake cutar da al'ummarka, ka zo ka yi bayani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce duk wanda ya ga wani wannan wani munkari iyayi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, gashi da suna biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, fa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga wani abu a cikin society iya faruwa na ƙi munkari, wani abu na kyama, wani abu na cuta, na cutar da al'umma, to wajibi ne in kana da ƙarfi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan yake cewa, ya ce za ka yi shi ne biyadihi, da hannunka. Hannunka shine kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa ne, kai kawai doka ce za ka yi, decree ne kawai za ka faɗi ka ce a tsaye da kaza, kamar yadda muka gani a Yamai ana yi yanzu, yanda kawai za a ce wannan shisha, wani shan giya, wani abubuwa na gida na fasikai da sauransu, a je a rihe. Wannan kana da ƙarfin iko, gobe in baka yi ba Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ka. To wannan shugabanni su sun shiga wannan fa biyadihi, sun shiga da hannunsu shine man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani munkari iya faruwa a cikin society ya fito ya magana, shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, to ya sauya shi, ya kawar da shi, biyadihi, da hannun shi. Fa in lam yastati, in bai iyawa da hannu, kenan wannan ka huta daga tsari na kai mahukumci ne, mai hukumci ne, shugaba ne, kana da ƙarfin fawa. Ni yanzu ina da ƙarfin fawa, na ga abin da zai cuci a 'yan Nijar da saura, da ƙarfin mulki na zan hana abin nan. Amma ba da fawa, abin da zan iya shine irin wanda nake yi a yanzu, bilisanihi, shine da harshe na in faɗakar, in gai ga danjekin abin, wannan abin bai dace ba, ya kamata a kawar da shi, masu kawarwa su kawar da shi. Ni nawa na isar da shi da harshe, wanda kuma hallo ni Allah ba zai kama ni ba gobe tunda na isar da shi da harshe na, wanda su bisa aiwatar ba su Allah zai kama gobe kiyama. Ni na sabke na. In kaga baka iya, baka da ilimin da zaka fito ka faɗakar, baka da ilimi ba za ka iya faɗakarwa, to shikenan, fa bi qalbihi, a zuciyarka sai abin ka ji ciwon shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani, fa zalika adhaful iman, wannan shine mafi rauni na digirekin imani. To wannan shine. To kenan duk abin da muka gani zai cutar da mu al'umman mu, ka kama al'umman Niger ko ta Nigeria, za mu huto mu yi bayani, za mu huto mu yi bayani, mu faɗakar da al'ummar mu ga wata guguwa nan, ga wani bala'i nan iya tunkaro mu, mu tashi mu kama hannu da hannu don mu magance wannan abin. To shine muke yi a yanzu. To wanda bai gane ba shi sai ya shigo da haraka ta bangaranci na kaza kaza kaza. To shine yanzu na ce za mu yi maganin wannan ko a Niger kin ko a Nigeria. Yanzu wannan matsala da ta taso ba matsala bace wadda ta shafi 'yan Niger da 'yan Nigeria. Matsala ce wadda wata ƙasa ce manafukar ƙasa ta shigo take so ta haddasa husuma tsakaninmu. Wannan magabatan ƙasar Sai suka shigo da harka ta diplomasiya don a samu a yi maganin ita wannan guguwa da take tunkaro mu. Yanzu da shi shugaban kasa ya magana, wa ya kamata ya bashi amsa? Shugaban ƙasar Najeriya. Inda Tinubu ya fito ya magana, duk abubuwa ma ba za su wannan ba. Lokacin da General Tchiani ya yi wannan, ya ba da wannan jawabi, washe gari da gaggawa sai wannan Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, sai ya huto ce, to na shi takwara na shugaban ƙasar Nijar ya ce kaza, ya ce kaza, amma ga yanda gaskiyar al'amari take, ina iya gwargwado na in ga na yi maganin haka, na ma tura Christopher Musa dan ya je a samu a yi maganin, amma tun da ya faɗi wannan magana za mu diba mu gani. Magana ta ƙare. Da haka Tinubu yayi, wallahi Allah, duk wannan hayaniya da ake a bisa kan réseaux sociaux da ta ƙare. Da Tinubu ya huto ya bayyana abin da yake hora, to Tinubu ba zai huto ba tsoron horon shi. Ina gaya muku sirrin abin. In ya huto, horon shi ta za ta yi, a yau za ka zo ka bata mu plan, wannan plan kin da muka yanzu, in ka zo ka ma fara kula da shi, shi da ba a zaɓe shi ba, democratically elected ne, he is not a democratically elected president. Kenan don't waste your time. Haka za su ce ma Tinubu, kakka ɓata lokacinka in kai wannan, kenan ka fara bashi power na cewa ka yarda da shi shugaban ƙasa ne. Kun gani abin ko? Abin da nake so ku gane, makircin horon shi. Tinubu ba zai fito bai magana saboda horon shi, amma makarraban shi suka fito suka yi magana, ba ta da wani tasiri kamar in shi ya fito ya magana. Kun gane da haka? Ina so ku fahimci haka. To da shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya fito ya bayani, ya ba da amsa ga abin da shugaban ƙasar Nijar ya hodi, shine daidai shi, shine sa'an shi, sai ya hodi. In ya so ce to wannan kuma abin da shugaban ƙasa ta ya hodi, shi da kanshi ce abin da gwamnatin Najeriya ce, ba 'yan Najeriya ba fa, 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne, ce Allah na tuba, Najeriya da Nijar ƙasa guda ce. To wanda ya wannan adalci na sai Tinubu ya shiru ya kwanta kawai, he barku ku 'yan arewa, mu tsakaninmu muna cin junanmu. Ina ruwan shi Tinubu? Ya can ya dare shi. Mu ne 'yan uwa da 'yan uwa muke cin junanmu. Kuma me horon shi take so? Horon shi tana so ne arewacin Najeriya da Nijar su tarwatsa su. 'Yan arewa mu gane, wallahi ina gaya muku, abin da suke so ne, suna so su cimma nasara a bisa kan abin da suke so. Wannan abin da ya faru a dakata shi, kalmi nisa a bisa kan wannan. 'Yan Nijeriya, 'yan Nijar, kuma abin da aka je ko assembly da aka je aka yi a Niamey, ban ji daɗin shi ba, na gan shi an sa bidiyo ana la'antar Tinubu. A daina, kal a ƙara yin shi wannan, a bari, dan Allah a bari. Amma ban ce ba na ga an tafi embassy na Nigeria, ban ce ba. Na ga dai Assemblée Nationale ta Yamai an turo, amma wa'ansu malamai na ji na Najeriya sun ce har an tahi wannan ofishi na jakadanci na Najeriya an yi ta tsine ma Tinubu, ana Allah tsine ma Tinubu. To wannan bai yi ba, mu bari, mu bari, eh, mu bari. Wannan shine Allah da kanshi ce ku bar ambatal allolin waɗansu, su ma za su ambaci allolinku. Don haka kenan in ka zagi baban wani, shi ma zai zagi babanka. To kenan don haka mu daina wannan, amma mu huto abin a sarari, abin da ke faruwa shine. Don haka mu daina wannan. Ina nasiha ne zuwa ga 'yan uwana na Nijar. Kuma wannan abu lalle bai yi daɗi ba na cewa an zo bakin Assemblée Nationale ana Allah tsine ma Tinubu, Allah ya la'ance shi, Allah ya kaza. In 'yan Najeriya suna la'anta shi, suna cewa Allah ya kashe shi ma. To amma su shugaban ƙasar su ne, sun ce Allah kashe shi, suka la'ance shi, su za su ga suna da hakki tunda ya cuce su, shugaban ƙasar su ne. Mu ma 'yan Nijar kin gani suke ya cuce mu ne, shi yasa suke wannan, amma mu bai dace ba. Shawara ce, nasiha ce nake yi zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar. Kar mu ƙara wannan abin, mu daina. Zagi kuma da ake yi saman TikTok, ɗan Najeriya zagi ɗan Nijar, mu daina. Ba zai amfana mu komai ba. Za mu ba abakan adawa ne wannan dama na su ci galaba, su ci nasara a yunkurin tarwatsa ƙasashen nan namu guda biyu, Nijar da Najeriya. Shi yasa nake so ku mu gane, mu lura, wannan wani yaƙi ne na hankali za mu yi. Yaƙin hankali ne. Kun gane? Allah sa an fahimce ni, yaƙin hankali ne. 'Yan Nijar da 'yan Najeriya, ku fahimce ni da kyau, mu haɗa kanmu. Arewa ana so a tarwatsa mu wannan shekara wajen 14, arewa ga ta nan ana ta wannan, ana ci gaba da tarwatsa ta ne. Amma shugabannin mu kash sun yi shiru, malamai waɗansu an saye su, su ma sun yi shiru. To ya ne ba za a ci galaba ba a gare mu? Da hannun ƴan uwanmu ake cutar mu. A to mu tashi mu kama junanmu. An a sa mu abu a ce bahulla ce, bahulla ce dan arewa ne, a ce hulani su suke kidnapping, a ce kaza, su wa suke kawo waɗannan abubuwa tsakaninmu ne? Dan mi babu ƴan Ibo ba, dan mi babu ƴan Yarbawa? Duk wanda bahulla ce da ya kashe bahaushe, dan uwan shi kashe, bahaushen da ya kashe bahulla ce, dan uwan shi kashe. Amma ya aka yi muka samu kanmu cikin wannan hali? Karamci ne na masanan mu suna hutuwa suna faɗakarwa daga ɓangaren mu dukan mu, arewan da Niger da Nigeria. Kenan dole sai mun tashi.
Faranshi tana nan makiral ƙasa ce. Mu yi hankali da ita, mu yi hankali da ita, mu yi tsayin daka. Waɗannan ababe da suke addabal mu, mu gani mun tashi tsayin daka. Duk wani labari da muke samu na tsoratarwa, ko ma a Nijar kin ko a Nijeriya, to duka irin ababe magabata ake kama sai su diba su ga al'amuran. To Najeriya, al'amuran wannan da suka taso na cutarwa da ake, wanda horon shi take nan take makircinta, mun gaya ma su gwamnatin ta Nijar, ko in ce ba ni ba, gwamnatin ta Nijar ta tuntuɓo su jami'an Najeriya, ta sanar da su ga abin da ke faruwa a ƙasa, ga 'yan ta'adda da muka kama, ga abin da suka gaya mu. Ba su karyata ba da hujjoji, amma sai aka shiga aka fara hargagi, ake buge-bugen nan, ana bugun tanki. To wannan shine muke jawo hankalin 'yan uwanmu na Najeriya. Wannan matsala ce wadda ta shahi gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya, ba ta da wani alaka da ɗan Nijar da ɗan Najeriya. Amma kun ga da interview kin da na tura muku, da yawa daga cikin 'yan Najeriya su ma sun ta aibata Nijar, sun ta zagin Nijar, 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya, sun ta aibata Najeriya. Kenan kowane ɓangare yayi kuskure. Dan haka mu haɗa kanmu. Wannan sulhun ne shine nake yi na kalmu nitsa a cikin wannan tarko na shedan. Kalmu nitsa, 'yan Nijar da 'yan Najeriya 'yan uwan juna muke, kalmu nitsa. Ina tuna muku tarihi, ƙasa guda muke, dola guda muke, addini guda muke, jininmu guda, gida guda ne. Don haka mu tashi mu gane su waye abakan adawanmu. Wannan shine magana.